Yadda za ka gane cewa mace tana amfani da kai ne amma ba wani son ka take ba, tana using ɗinka ne. Na farko shine idan kuna tare da ita sai ka ga tana yawan kawo maganan wani, tana yawan kawo maganan wani. A'a, ita kullum maganan wani, you understand, ta riƙa kawo maka tsohon saurayinta ko maganan wani, you understand, saboda ka ji kishi a zuciyanka, you understand, tana so ta yi testing ɗinka ta gane za ka ji kishi, ko kuma tana tare da kai wani namiji ya zo magana sai ta ringa magana da maza kuma kai kana tare da ita. To wannan yarinya na farko tana so ta yi testing ɗinka ta gane ya za ta saka kishi, you understand, za ta saka kishi, you understand. Clearly wannan tana using ɗinka ne, tana amfani da kai. Amma hankalinta ba wai a gunka yake ba, yana gun wani daban. You understand? Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan ka ga cewa ita lokacin da kake buƙatanta ita kuma tana busy, hankalinta yana wani wuri. You understand? Tana ce maka bata da lokaci. Kana buƙatan ganinta, ita kuma tana busy, hankalinta yana wani wuri. Idan kuma tana buƙatan ka bata busy, you understand, bata da busy, you understand, za ta baka attention saboda tana buƙatan kuɗi a gunka. Amma kai kana buƙatan ka ganta saboda emotional affiliation, kana so ku yi hira da ita ku ji daɗi, ku yi ba da labarin juna, ita kuma ta ce tana aiki, tana wasu abubuwa. To wannan tana using ɗinka ne, you understand, hankalinta baya gunka yake ba, yana gun wani daban. Tana amfani da kai ne saboda ta samu wani buƙatunta amma hankalinta totally baya gunka. You understand? Ya kamata ka san wannan. Na uku shine idan tana play maka aloof. Aloof shine tana play maka pull and push, wishy washy. Wata rana ta nuna maka soyayya, ta nuna tana tare da kai, ta sake maka jiki, wata rana kuma ka rasa gane kanta. Har ka fara questioning kanka, anya wannan yarinyar tana so na kuwa? Duba fa yanda take min, anya tana so na? Ba ta damuwa da ni. Yau kuma ta nuna min soyayya, gobe kuma ta canja min. To me yake faruwa ne? Ko tana so na ko ba ta so? Ta sa maka shakku a zuciyanka. To wannan tana using ɗinka ne, tana da wani saurayi daban. Shine magana. In ka ga mace tana nuna maka soyayya yau, wani lokaci ta canja ka rasa gane kanta, tana play maka pull and push, to tana da wani saurayi ne. Tana using ɗinka ne kawai. Maybe kai ne second option. Na uku shine she is not accountable. Misali ba ta gyara, ba ta son ka gaya mata kuskurenta. In ka gaya mata kuskure sai rai ya ɓaci kawai a daina magana. Ba ta so ka gaya mata kuskurenta. To wannan clearly ba kai ne asalin saurayinta ba, tana da wani saurayi daban. You understand? Ba ta damu da kai ba. In dai kai ne, to in ka gaya mata magana ba ta ringa ɓata rai ba ko kuma ba ta so ka gyara mata kurakuranta. At least, ko da za ta karɓi kuskurenta amma ta ji komai faɗa. Da zarar ka gaya mata kuskurenta faɗa kawai sai rai ya ɓaci ta daina maka magana, to tana da wani. Shine kawai. Na huɗu shine ba ta gaya maka sirrinta. Sirrin da ya shafe ta ba ta gaya maka. Inda za ta je, garin da za ta je, wa take mu'amala, ba ruwan ta, ta ɓoye maka take. To wannan tana gaya wa wani. Ita mace wanda take so take ƙauna tana iya gaya mishi sirrinta. Wanda ba ta so tana ɓoye mishi sirrinta. Na biyar shine ba ta so ta yi yawo da kai a public. In kuna tafiya da ita kai akwai wani wanda ba ta so ya ganta. A'a, ba ta so mutane su gan ka, su gan ka da ita ne saboda me a ce kai saurayinta ne. Ta raina capacity naka. Shine kawai ba wani abu ba. Na shida shine ba ta son ta kira ka sai dai kai ka kira ta. Kai ne za ka kira ta, kai za ka initiating yaushe za ka zo gunta, kai ne za ka kira ta a waya ba ta ɗauka ba. Kai za ka fara mata magana a WhatsApp. Komai kai kake farawa amma ita ba za ta yi ba. Komai kai ne kake farawa. To wannan using ɗinka take amma tana da wani. Hankalinta baya gunta. Kwata-kwata hankalinta baya gunka. Shine maganan gaskiya. Shi ya sa za ka ga ba za ta taɓa baka hankalinta ba. Ko kaɗan ba za ta baka hankalinta ba. So duk wanda yake so littafi na dokokin soyayya, yanda ake hira da mace a bata dariya, dokokin soyayya, yanda za ka, ina da shi. Soyayyan tazara, soyayya har aure, yanda za ka yi soyayya ba tare da an gaji da kai ba. Yanda kuma za ka fahimci mace, yanda za ka fara soyayya daga aboki ka koma soyayya, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka dawo da tsohuwar budurwanka, you understand, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka tare mace a hanya. Kowane littafi daban daban ina da shi. Ka min magana zan gaya maka kuɗin littafi in tura maka a WhatsApp. Allah sa mu dace.